Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau a cikin maudu'in namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro a ƙasar mu Najeriya, musamman ma a daidai wannan lokaci da ita kanta gwamnatin tarayya ta ba tabbacin cewa za a kawo ƙarshen ta'addanci nan ga zuwa watan Disamba da muke ciki na wannan shekara, da kuma yadda shi babban hafsan sojan Najeriya yake cewa ai sakamakon irin matakan da aka ɗauka na tsakanin nan wajen kaiwa 'yan ta'adda farmaki ta sama da ƙasa ya sa kimanin 3,407 na 'yan ta'addan sun ajiye makamansu kuma sun miƙa wuya. Sa'annan kuma ce an samu nasara yadda aka hallaka 'yan ta'adda suka kai 66, sa'annan kuma aka kuɓutar da waɗanda aka garkuwa da su 52. To za mu ji shin yaya lamarin yake, sannan kuma shin akwai yiwuwar cimma wannan nasara sakamakon irin matakan da ake ɗauka ɗin kuwa? To don a yi mana fashin baki da kuma ƙarin haske a yau ya samu gayyaci wani mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, musamman ma abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, wato Salu Mahmud Ɗantata, wanda zai kasance tare da mu a shirin na wannan lokaci. To kuma da Salu, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Assalamu alaikum Alhaji Aminu na jama'a da kuma al'umman Najeriya da kuma ƙetare masu kallon farin wata talabijin da ke kaiwa bakin boda da kowane kauye a Najeriya.
To kuma idan muka shiga cikin shirin kai tsaye kan batun abin da ya shafi kalubalen tsaro, wanda ke kusan zamu iya cewa har yanzu ita ce babbar matsalar Najeriya, da ce akwai wasu matsaloli suka shafi cin hanci da kuma wato matsalolin ilimi da sauransu. Kusan dai za mu iya cewa kalubalen tsaron nan da shine babban abin da ya fi wato damun 'yan Najeriya, har ma ita kanta gwamnatin. To yanzu dai ita kanta gwamnatin ta yi wa 'yan Najeriya albishir a kuma wani taro na musamman da aka yi wanda ya shafi shi kanshi ministan cikin gida Rauf Aregbesola, wanda shine wannan furcin a taron da aka yi da ya shafi sha'anin harkar tsaro, har da wasu ministoci, da ministan tsaron ma kansa, da kuma ministan yaɗa labarai da dai sauransu, da kuma ministan kula da harkokin 'yan sanda. Ya tabbatar da cewa sakamakon irin matakai yanzu da ake ɗauka, batun ta'addanci nan za a kawo ƙarshen sa zuwa watan Disamba da muke tafe. Ya kala ciwar abu?
To na farko, Malam Dahiru, ka san waɗansu lokuta idan manyan mu suna hawan jiniyan nan ana bin su, suna cikin ofishi inda iskan bature ke buga su, ba su gane abin da ke faruwa. A zo a ce daga nan zuwa watan Disamba za a kawo da ta'addanci da kuma harkar 'yan bindiga daɗi da kuma harkar 'yan garkuwa da mutane, abu ne wanda sai mun yi tambaya sosai. Saboda mi su wane ne ake kai ma harin nan na sace-sacen mutane, na harkar 'yan bindiga daɗi, harkar 'yan ta'adda? Talakawa ne. Yanzu ka duba ɓangarorin Batsari jihar Katsina, ɓangarorin Funtuwa, ɓangarorin Zamfara irin su Tsahe, irin su Maru, Kotorkoshi, Talatan Mafara, Isa da sauran yankin Sokoto. Ka zo Niger daga Kainji, ka zo Wawa, ka zo Kayama, ka je Gwasoro, ka je Kosubosu, ka je Kemaji, ka zo Nuku, ka zo Karji, sannan wannan ɓangare ka zo Tegina, ka zo ɓangaren Nufawa, garuruwan da 'yan bindiga daɗi ke hana su noma da komai. In mutum bai je wa'annan wuraren ba, ba minista ba, ba babban hafshin hafsoshi ba, kuma menene, ba zai iya irin wannan maganan ba. Matsalolin shine waɗansu lokutan manyan za su zauna a birnin tarayya, maimakon irin station officers na polisawan da ke can ɓangarorin, divisional police officers da kuma sauran kaman commanding officers na sojojin kasa, base commandant na sojojin sama, air force, da kuma wuraren ruwa ne na sojojin ruwa, da kuma ma'aikatan leken asiri DSS, a tabbatar da cewa irin mitutukan da suke na su manyan, a kira DPOs, a kira station officers, a kira DSS local government chief, a kira sauran jami'an tsaron da an kare na saboda me a tafiyan da ni na yi dai abin da za a ce dan na yi tafiya ta mota daga nan mun bi ta Mina, daga Mina a Bidda, daga Bidda mun ka je Ilori, daga Ilori mun ka bi ta su Igbeti, Kishi, Kayama, da kuma zan dawo na bi daga Kayama zuwa Kainji, daga Kainji, Mokwa, Bidda, Mina har Abuja. To so far dai tafiyan dare ma na yi dawo wanda zan yi, to ban gan wata barakan tsaro ko matsala ba. Amma duk da akan a lokacin da nake Kayama, ka kuma san Kayama zuwa Cikanda inda yake da border tsakanin ƙasar Benin Republic da Nigeria ba nisa sosai. To akwai a kwanaki 3 waɗanda a ɓangaren Tebo an sace mutum, an je gidan mutum an saco shi da an ka biya fansa da sauran abubuwan. Bayan hakan akwai dajijjukan Kemanji, Karunzi, Nukuzi da wasu wurare a inda sun ka hada da waɗansu da ke yankin Kugiji da kauyuka waɗanda 'yan ISWAP suna nan cikin daji. Akwai irin masu yankan itatuwa waɗanda ma wasu lokutan sun ka je harkokin nan nasu, akan je a kame su da sauran. To, a zo a ce yanzu muna cikin watan mai watan September, ga October, ga November, ga December, sai a zo a ce wannan ba gaskiya ba ce. Ya kamata in za su sa 'yan Najeriya.
Amma kusan yayi bayanin akan irin matakan yanzu da ake ɗauka, wanda yake kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, yake 'yan Najeriya sun fara ganin sauƙin abin, kuma ganin yadda su kansu jami'an tsaron suke matsawa 'yan ta'addan, kamar yadda shi wato Lucky Irabor ya magana cewa har ma an yi sa'a wato wasu 3,000 da 'yan kai ma har sun miƙa wuya sakamakon ruwan wuta da ake mata sama da ƙasa. To ba ganin cewa kila da alamun za a miƙe kan yin wannan abin, shi yasa suke ganin cewa hakan mai yiwuwa ne?
Ba wannan gwamnatin kaɗai ba ne ta zo ta gaya mana cewa lokaci kaza za mu kau da ta'addanci da harkar 'yan bindiga daɗi da harkar 'yan garkuwa da mutane. Mulkin da ta shuɗe na Jonathan shi ma aka sun ka dinga faɗa. Abun dubi a nan shine a daina siyasa da tsaro, duk da cewa mun san kalubalen tsaro ba ga Najeriya kaɗai ba ne. Akwai ƙasashe yanzu kamar Libya, Syria, Afghanistan, Somalia da shauransu wanda su suna ma neman irin tsaron da muke da shi. Duk da cewa muna da jajirtu jami'an tsaro gwarzaye masu ƙoƙari, sojojin kasa na ƙoƙari, na sama na ƙoƙari, 'yan sanda na ƙoƙari, DSS na ƙoƙari, a ta immigration da civil defense wanda suke Joint Task Force da su a arewa maso gabashi suna ƙoƙari. Abun da ya kamata a yanzu shine wa'annan irin kalaman bai kamata a fito a faɗe su a wurare mutane su ji ba, amma da matakan da sun ka ɗauka. Abin da ya kamata yanzu shine su ƙarfafa ma jami'an tsaron da ka iyakan ƙetare na bododinmu da wasu ƙasashe. Bayan hakan a fifita ɗaukan labaran sirri da leken asiri, da kuma su kansu jami'an tsaron da ofisoshin da kananun abin aiki da ake kira morale booster. Yanzu ka je wasu division, in ka je wasu outpost, in ka je wasu cantonment na sojojin kasa da kuma abin nan, ba komai a wurin. Ya kamata irin makamin nan na zamani, mun sha ba da shawarwari, ya kamata ba wai ga birnaye kaɗai ba ne ya kamata akwai a yanzu, ba tare da ma wuraren da ake fama da harkan 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi da garkuwa da mutane ba, a ta kananun garuruwa na Najeriya a yanzu na'urori na zamani, tunda an sha fitar da kudade a babba su so da a samu a zo a rurrufe irin ramumukan mugunta waɗanda 'yan ta'addan nan ke iya yi. A yanda su ma suke ɗaukan matakai a ɓangarorin jami'an tsaro, aka su ma 'yan ta'addan nan da kuma 'yan bindiga daɗi suke ɗaukan matakai. Don hakan mu muna yaba ma gwamnati. Mun san gwamnati a wannan mulkin mai girma Muhammadu Buhari an ware makudan kuɗaɗe inda an ka sayi ma jami'an tsaro na'urori da kuma makami da su, musamman ma sojojin ƙasa da sama. To amma fiye da akan a zo horo, a ma sa waɗansu jami'an tsaron a kai su ƙasashe kamar Belarus da su a Ingila da America su kara samun horo na ɗaukan labaran sirri da kuma leken asiri na zamani da kuma combat operation da sauransu. Kuma irin rashin jituwan da ake samu da ke haifar da rashin kau da shi ma a zo a magance shi da sauran abubuwan da ya kamata dai a yi ma jami'an tsaron a musu. Amma fiye da tsammani, fiye da abin da za su faɗa, a zo a fifita a outpost na 'yan sanda a garuruwa, divisional headquarters, area command, aka ma na sojoji, aka ma na air force, aka ma na sojojin ruwa, aka ma na DSS, civil defense da sauran jami'an tsaron. Fiye da faɗa, a yi wani action na fifita na ba su na'urori na tafiyar da ayyukansu a wannan lokacin.
Kusan kayi magana kan abin da ya shafi an samar da kayan aiki wanda na yaƙi da wannan ta'addancin, kuma wanda yake da yawa ana kokawa da cewa ita kwanta wannan gwamnatin ta fitar da kuɗaɗe fiye da ta baya akan abin da ya shafi yaƙi da ta'addancin nan, walau dai sayan makamai da wasu abubuwa za su taimaka wajen yaƙi da ta'addancin nan. To amma abubuwan da ake magana an hakan kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu. Bayan ma hakan ma dai su kansu makaman ma da ya kamata a ce an siya kaman babu su a ƙasa. To wannan ba ka gani yana ɗaya cikin abubuwan da ya kamata matsala wajen yaƙi ta'addancin nan?
To kai wata magana da zo Malam Aminu, a cin hanci da rashawa ya kashe ko'ina a Najeriya. Ba wai ba a waɗansu abubuwan da ya kamata ba ne. Abubuwan shine waɗansu wakilan a cikin jami'an tsaron da komai, akwai waɗanda suke da hali wanda halin lawala wala kuwata ne, wanda bai kamata ba.
To shi yasa ya kamata wurin ɗaukan nasu a zo a yi la'akari duk wanda za ɗauka, ko daga officer cadre na zuwa NDA, ko na zuwa Police Academy na 'yan sanda, ko na DSS commission officers, ko na immigration, customs, ko prisons, ko menene, civil defense ne, in ma na other ranks ne, na police college, na depot, na air force training, na naval training school da sauran abubuwan, a dinga tantancewa. Saboda mi? Akan samu waɗanda ba su da hali na gari a inda an ka zo mutum an horar da shi da kuɗin gwamnati da komai, ya zo ya zama babba a wurin, sai dai ya dinga wawura kuɗaɗen da ya kamata a sayi makami da sauran abubuwan. A wannan mulkin dai an ware ma sojojin kasa wurin biliyan 1 na dala Amerika, an ware ma sojojin sama. To wayanda dai za mu ce ba mu san nasu ba su ne rundunar 'yan sanda da shauransu da sauran jami'an tsaro. To abin dubi a nan shine, idan babu cin hanci da rashawa, abubuwan da an ka saya musu yanzu, su waye kan gaba na yaki da ta'addancin nan da kuma harkar 'yan bindiga daɗi? Ai sojoji ne. Su 'yan sandan ma suna bibiyan su ne, saboda mi? Su ba su da makami irin wanda zaka zo ka ce dai a zo a gani da sauran abubuwan. To cin hanci da rashawa ya zo ya bata irin makamin da ya kamata a ce an kawo, ina sun ka shiga? Ofishin mai ba ma shugaban shawarwari a fannin tsaro ya kamata su ba mutane ansa, duk da cewa zargi ne da sauran manyan hafsoshin da shi babban inspector general 'yan sanda da shauransu. To abu ne wanda sai an kokata, kuma su kansu majalisu da na dattijai da na wakilai suna da kwamitoci na dubi. A duk majalisar nan da ka gani, ko na dattijai ko na wakilai, akwai kwamiti na tsaro, akwai na 'yan sanda, akwai na subcommittee na sojojin kasa, na subcommittee na sojojin ruwa, subcommittee na sojojin sama, akwai na 'yan sanda, akwai na shige da fice, akwai na sauransu. Amma me ake yi? Maimakon su yi dubi, yes, an ware wayannan kudade a wannan legislative year, budget year, appropriation da an kai kaza kaza, a je a yi dubi. Yes, makamin da an ka ce za a kai Armed Forces Command and Staff College Jaji, an kai, an je an duba? Ba za a yi ba. Na NDA da za a horar da officer cadets, an kai? Ba za a je ba. Na Police Academy Wudil da za a horar da inspector cadet da cadet ASP, an kai? Na police colleges, na depot Nigerian Army, na Air Force training schools, na Navy training abun na immigration da komai. To rashin dubi nan shi ma yana haifar da wani abu, saboda mi? Wa'in sun da suke kwamitocin nan, da zara an je miya ta yi daɗi, an samu dan abu, duk da cewa zargi ne, sai ka ga ya waci da to su ma majalisun kwamitocin nan ba yi su don su sa babban riga ko kuma kayan Niger Delta ko kuma su hau motocin zamani su je su zauna a chambers, ko red chamber ko kuma green chamber, a fito bana. A'a, su je su tabbatar da ayyukan. In ma divisional headquarters na Kaiama Local Government ne an ka ce an kai kaya ma 'yan sanda, su tabbatar sun je sun gan DPO din a wurin, sun gan DCO, sun gan patrol and guard, sun gan other officers. Wannan AK-49, AK-47, RPG, sigina menene da an ka ce za a yi, an zo an yi? Sannan su je wurin area commandant, sannan daga area commander a je wurin commissioner 'yan sanda, kafin ya zo wurin AIG, DIG, RIG. Aka ma na sojoji, in sun ka je cantonment su je wurin commanding officer, in kuma na air force ne su je wurin base commandant da sauran abubuwan. To idan suna oversight function wanda ake kira dubi a Hausance, to na tabbatar tsoro zai zo. Ana ma faɗan cewa duk makami da abubuwan da an ka saye ma sojojin kasa da na ruwan nan, wai akwai abin da ake kira Procurement Act, wanda Bureau of Public Procurement. Kwarai, wai suna zargin cewa ba a yi ba. To martanin da wayansu manyan za su ba akan cewa gwamnati da gwamnati ne sun kai akan ƙasar Najeriya ita ce ta yi magana da America. Kaka manta su Tucano ɗin nan da wayansu makamin da aka kawo, an ka ce gwamnatin Najeriya ne a madadin shugaban ƙasa wanda yake shugaban shugabannin jami'an tsaro, wanda shi yasa yake kira shi commander in chief, da kuma mai bashi shawarwarin fannin tsaro, sun ka zo an ka yi signing da kuma su manyan hafsoshin da kasa da kasa da America, sannan an ka yarda, saboda irin ba da wannan kayakin sai kasa da kasa. To wanda ka gan ba ta kwangila kenan an ka bayar ba. To amma a yanda dokan demokradiyya ta nuna, duk wani abin da za a yi akwai procurement laws da sauran abubuwan. To tun da dai an ce mu dai mu gan cewa an kawo abubuwan kuma an kawo shine abin da, to in dai an zo masana sun ka ce wai gwamnati da gwamnati ne, to mu je a hakan. To kaga a wannan ɓangaren ba wata dubi. Amma duk da hakan su majalisun suna da ƙarfin, duk da cewa an yi gwamnati da gwamnati, ai suna iya cewa to sun je ma'aikatan ba da mai shugaban kasa shawara fannin tsaro.
Gwamnati da gwamnatin da ke ta magana, ana kuka da cewa Najeriya ta furta hakan ne, amma ba ta aiwatarwa. Duk yawanci irin makaman da aka saya a baya, kila ba mamaki da wannan Tucano din da aka so da ƙasar Amurka shine kila aka bi wannan dokar, amma duk yawanci na bayan da aka yi ba hakan aka yi ba. Kusan shi yasa ma aka samu wannan matsala wajen kasa siyan ko kuma kusan kasa ganin wato makaman a ƙasa. To ba ganin cewa wannan illar da aka yi a bayan ita ce ta haifar da wasu matsalolin ma yanzu?
To kagan gwamnati sun bambanta. Gwamnatin da ta shuɗe na Jonathan ne.
Na Baba Buhari yana karo ta biyu yanzu.
To ai ko a shi din ma su sai makamai a baya.
Well, wannan dai ka san dai ba ni ba ne Director General na Bureau of Public Procurement. Kuma bayan hakan akwai waɗansu wakilai na gwamnati wanda by now da ya kamata a ce sun fito sun yi magana. Ita kanta ma a ma'aikatan ba ma shugaban kasa shawara fannin tsaro, shi yasa wasu lokuta nake cewa anya ko muna da ba ma shugaban kasa shawarwari a fannin tsaro? Saboda mi? In ka je America, Birtaniya, Germany da ƙasashen da sun ka ci gaba, za ka ga wannan ofishin duk wani abin da ya kama na sayan makami, babban hafshin sojojin kasa da na sama da na ruwa, a tashi babban inspector general 'yan sanda, sai sun je sun zanna sun tattauna da mai bai ma shugaban kasa shawarwari a fannin tsaro, sannan ya kai ka shugaban kasa. Kuma duk hannun da za a sa wannan NSA, mai ba ma shugaban kasa shawara a fannin tsaro, sai ya tabbata, saboda shi ne yake coordinating dukkan manyan afsoshi na jami'an tsaro na ma shugaban kasa. Saboda shugaban kasa ayyuka sun masa yawa, to shi yasa shi an kan naɗa shi. To amma a Najeriya wasu lokuta zaka ga babban hafshin sojojin kasa ya tashi ya je ya gana da shugaban kasa ba tare da ma NSA ya sani ba. Aka mana chief of air staff da naval da shi IG da sauran, wanda bai kamata ba. To ya kamata a gyara tsarin. Kuma wa zai tsawata? Shine shi shugaban kasan. A inda mun babban inspector general 'yan sanda ya zo ba tare da mai bashi shawara fannin tsaro ba, zai ce ina NSA yake? Aka man chief of air staff, shugaban babban hafshin sojojin sama, ya zo a tsawarta mishi. Aka ma na sojojin kasa da na ruwa da sauran director general na NIA, DSS da commercial na su Road Safety da controller general na immigration custom, commander general civil defense da sauransu. Duk da cewa su ba su zuwa wurin shugaban kasa direct, sai dai su je wurin minista harkokin cikin gida, wato Minister of Interior, a yanda su shayi kenan. Kaka manta na yi babban mataimaki na musamman na tsohon ministan harkokin cikin gida.
To misali idan muka ɗauki ta wannan nasarar da shi babban hafsan sojin ƙasa shi Irabor ya magana cewa an samu na sama da mutum 3,000 da suka ajiye, wato suka mika wuya, da kuma waɗanda aka kashe kimanin su 66 ɗin, har ma da waɗanda aka kuɓutar ɗin. Bisa irin wato nazari da kai da kuma duddubawa a matsayin ka na mai kan al'amura ne da kullum, kaga cewa akwai alamun sauƙi game da matsalolin ta'addancin da ake fuskanta a ƙasa tsakanin nan ɗin?
To ka dai gan magana amma ahu amma wanda ya kashe baban wani, uwar wani, kanin wani ahuwa ba tsari ba ne. To inda su ma suke kuskure kenan. Me suke nema? Sun kashe muku sojoji, sun kashe jami'an tsaro, sun mayar da mutane 'yan gudun hijira, an ka zo wai sun ajiye makami. Ana duk da cewa wannan concept din mun samo shi ne daga America, amma kan mu manta mu third world country ne. Mu zo mu yi la'akari yanzu yaran da an ka kashe ma iyayensu ko kuma matan da sun ka rasa mazansu za su taba yafewa? Shi yasa zargi ke shigan cewa wadansu daga ɓangaren jami'an tsaron suna da hannu a cikin wannan abu. Saboda aka bangan wata abin da ma za a ce wasu sun zo sun ajiye makami ara absorbing ɗinsu into al'umma, har ma a zo ana fifita shi a kafafen labarai, bai ba. Wannan ba cin gaba ba ne. Don hakan jami'an tsaro su yi la'akari. Kuma nasarar da shi Irabor ya ce an samu, to some extent ni ne yanzu na ce maka na yi tafiya har na je har Kaiama, ba wata matsala. Da baka isa ba. Har hanyoyin Minna, Zungeru, Tegina, har kwanakin baya an sa dokan ta ɓace a garin Kagara wanda ba a iya wucewa. To amma yanzu duk abin sun lafa, sun yi sauƙi. To a yanda dai ne na gani a lokacin da na je, sojoji sukan wuce da motocinsu su shiga dajujjukan Kemanji, Karonzi, Nukuza, ƙaramar hukumar Kaiama da ke a Kwara ta arewaci, da kuma su Kanji. Yanzu ma haka kana shigan Kanji inda bariken sojoji biyu suke, 321 battalion da 221 a ta Air Weapon School suke, anya dunguwa an ka rufe a inda anyan da an kai sa a daji, mutane na wahala. Yanzu lokacin rani da ake ruwan nan, in ka je motoci na kafewa a wannan lakan. To game da abin da Chief of Defense Staff General Irabor yake faɗa, in an ci wannan nasarorin, me yasa 221 battalion Kanji da 321 suke rufe wannan hanyar tsakanin Kanji zuwa Wawa a yanzu? Akan tsoron cewa 'yan ISWAP za su kawo musu ari ko kuma suna wannan ɓangarorin. To ai idan ana jajircewa bai kamata a rufe hanyar Dungun ba. Don haka ya kamata shi Chief of Defense Staff da babban hafshin sojojin ƙasa Da na sama su zo su ɗau matakai, saboda mi al'umman Kanji zuwa Wawa, kuma manta daga Kanji Wawa, daga ta hannun dama za a iya zuwa a Gwara, Swashi, Babanna, a ta sauran ketare. Kuma ta hannu hagu za a iya zuwa a Kayama, Nukuji, a je su Gwasoro, su Baruten, a zuwa je iyaka bakin boda. To al'umma wannan wuri suna wahala. To ya kamata in ma nasara ake ci yanzu, to a tambayi commanding officer me yasa arwan yau wannan hanyar tana rufe.
To Allah ya sauka. To jama'a masu kallon mu, duka duka saboda hali na lokaci, ina ganin anan zamu dasa aya a cikin tattauna da fashin bakin na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Saliu Mahmud Dantata. A madadin shi bakon namu ne, wato kamar Saliu Mahmud Dantata, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, musamman ta fannin tsaro, wanda kuma ya mana nazari da kuma fashin baki musamman kan halin da ƙasar da ke ciki da kuma irin hasashen da ake na ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addancin nan a zuwa ƙarshen shekarar nan. Da kuma muna gudanar da lokaci da aka
Malam Dahir, mun gode da aiki al'umman da Farin Wata suke, kuma ko ina ana sauraron ku, saboda ni na shaida a bakin boda.
To yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Ruqayyah da kuma Aisha, da suka muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka nake cewa kasance tare da su.